Al'ajabin madubin Kozyrev, na'urar tafiya a cikin lokaci. A shekarar 1990, a wani ƙungurmin ƙauye da ke iyaka da layin Arctic da ke arewacin Rasha, wasu masu ilimin kimiyyar ƙasar Rasha sun gudanar da wani gwaji. Buƙatar su ita ce samar da hanyar haɓaka baiwar ƙwaƙwalwar ɗan adam, abin da suka kira da ESP, wato Enhanced Super Perception. Sun ƙera wata na'ura da ka iya kare ƙwayoyin halittar mutum daga gaurayuwa daga maganaɗisin dandankon lantarki, wato electromagnetic interference. Aiko da fara gwajin wannan na'ura, sai abubuwan al'ajabi suka fara faruwa a duk ɗaukacin yankin ƙauyen. Misali, yawan ganin shu'uman jirage na shawagi a sararin saman manazartar da ke gudanar da wannan nazari. Ganin alfijir mai matuƙar haske na ketowa daga arewacin ƙauyen bayan rana ta faɗi. Kazalika, dukkanin wanda ya kusanci inda wannan na'ura take yana bayyana jin matuƙar tsoro na lulluɓe shi haka kawai. A sakamakon wannan bincike, manazartan sun gano cewa lokaci a tsaye yake cak, babu ɗazu, babu in an jima, sai iya yanzu kawai. Kada ku damu, zan muku ƙarin bayani, ku dai ku kasance da tashar mu ta duniyar mu. Wani shahararren masanin ilimin kimiyya ɗan ƙasar Rasha da ake kira da suna Mr. Nikolai Kozyrev ya gudanar da wani bincike a game da taurarin da ke canza haske, wato variable star, inda a sakamakon wannan nazari ya ƙara gano wani ilimi wadda ake wa laƙabi da torsion field. Gundarin kalmar torsion na nufin murɗe wani abu, kamar dai yadda ake iya murɗe kayan wanki a lokacin matse su. Amma a kimiyyance kalmar torsion field na nufin murɗewar sarari a tare da lokaci. Mr. Kozyrev ya yarda da cewa tabbas ɗan adam zai iya murɗe sarari da lokaci domin ya samar da torsion field, sannan ya tabbatar da hakan. Masana ilimin kimiyyar mainstream na cewa babu komai a cikin sarari. Ma'ana dai muna yawo ne a cikin babu in ka ɗebe sinadaran da suka samar da atmosphere irin su oxygen, carbon dioxide da sauransu. Amma shi Mr. Kozyrev ya ce yana da ja. A cewarsa, kamar dai yadda kifi yake iyo a cikin ruwa, to kamar haka mu ma muke iyo a cikin wani abu da ake kira da suna ether. Ga ƙarin bayani. Misali, a ganin dabbobin da ba sa iya rayuwa sai a cikin ruwa irin su kifi, to su fa ba sa ganin ruwa a matsayin ruwa face sarari kawai. Kamar dai yadda mu ma ba ma iya ganin ether duk kuwa da cewa a cikinta muke. A ganin su kifi, mu ne a cikin ruwa ko wani abu makamancin haka, wadda idan suka shigo cikinsa ba za su iya rayuwa ba, kamar yadda mu ma in muka shiga cikin ruwa ba za mu iya rayuwa ba. To shi wannan abu da suke ganin muna rayuwa a cikinsa shi ake kira da ether. Wannan kimiyya ta ether ba fa sabon ilimi ba ne, domin tun dubunnan shekaru mutanen da na amfani da ether. Amma tun daga kan masana kimiyyar ƙarni na 19 suka daina yarda da samuwarta, tare da goge rubututtukan da aka yi a kanta a dukkanin littattafan kimiyya. Hujjarsu ɗaya ita ce ido baya iya ganinta, kuma babu wata na'ura da ke iya ganinta, sannan kuma ba a iya taɓa ta. Duk kuwa da cewa rashin iya ganinta ko taɓa ta ko ƙera na'urar da za ta ganta ba shi ke tabbatar da rashin wanzuwarta ba. Manazartan kimiyya sun sani cewa komai yana buƙatar bututun muhalli kafin ya iya wanzuwa, wato medium da turanci. Idan da za ka tambayi masana kimiyyar mainstream cewa ta cikin wanne bututun muhallin wanzuwa hasken taurarin da ke a nisan tafiyar biliyoyin shekaru ke ƙarasowa har cikin idonmu, to amsar da za su baka ita ce ai ta cikin babu komai yake zuwa. Duk kuwa da cewa a kimiyyance komai da komai na buƙatar bututun muhallin wanzuwa kafin ya iya wanzuwa. To amma zahirin amsar ita ce ta cikin sinadarin ether, kuma bututun ether yana manne ne a jikin lokaci da kuma ƙarfi, wato energy. Dukkanin kai da ni da inda muke kallo dukanmu muna cikin ether ne, duk kuwa da cewa ba ma iya ganin ta ko taɓa ta kamar yadda kifi ma baya iya ganin ruwa. Manazarta masu zaman kansu na ba da bayanan yadda za ka iya amfani da ether wajen yaɗowa ƙarfinta a kyauta. Wato dai ether na iya samar da free energy kamar yadda muke iya yaƙar energy daga jikin ruwa. Mu ɗan shiga batun lokaci. Lokaci ya kasance shine bugun zuciyar sararin subhana, ko in ce universe. Kuma ya kasance yana iya samar da ƙarfi a karan kansa Domin kuwa ya kasance maganaɗisin da ke sarrafa dukkanin abubuwan da ke cikin sararin na Subhana. Akan iya ƙara lokaci gudu ko kuma a rage masa, ko ma a mayar da shi ya koma da baya da baya. Ga ɗan sassauƙan misali. Mu ɗauka lokaci shine ruwan da ke gudana a cikin kogi. Sai kuma mu ɗauka mu da muke rayuwa a cikin lokaci, mu ne komi wadda igiyar kogi take ja daga ɗazu zuwa yanzu zuwa in anjima. To kaga wannan kogi zai ci gaba da jan wannan komi ko da kuwa ba a tuƙa shi ba. To amma kuma da za a tuƙa komin zai ƙara saurin da zai iya zuwa gurin da inda ba a tuƙa shi ba ba zai iya zuwa ba a wannan lokacin. Kazalika kuma za a iya tuƙa komin ya dawo tafiya da baya da baya ko da kuwa ba zai sauri ba, amma hakan dai mai yiwuwa ne. To wannan shine misalin tafiya a cikin lokaci. Za ka iya tafiya zuwa lokacin da bai zo ba ta hanyar wancan misalin da muka yi na tuƙa komin, ko kuma ka koma lokacin da ya wuce duk kuwa da cewa ya fi wahala, amma kuma hakan mai yiwuwa ne, kamar yadda za ka iya tuƙo komin da ke gudu a kan kogi da baya da baya duk kuwa da cewa shi ma hakan mai wahala ne. Kalli bidiyoyinmu na tafiya a cikin lokaci na 1 zuwa na 7 don samun ƙarin bayani a game da tafiya a cikin lokaci. Ina masu sha'awar kallon fina-finan ƙetare a harshen Hausa kuma a taƙaice? Ina nufin yadda za ka iya kallon fina-finai da yawa kuma ka fahimce su cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Kawai ka bibiye mu a sabuwar tashar mu mai taken Sharshin Fim, sai kuma ka danna ƙararrawar tunasarwa yayin da duk muka saki sabon shiri. Mu kuma za mu duƙufa wajen ganin mun kawo muku shirye-shirye masu matuƙar ƙayatarwa. Duba description ɗin wannan bidiyon don bibiyar link zuwa tashar mu. Kana kuma iya yin searching ɗin tashar mu ko dai da sunanta ko kuma da handle ɗinta @sharshinfim. Mu dawo misalinmu na lokaci a matsayin kogi, mu kuma a matsayin komi. In dai ba tuƙa komin aka yi ba, to kogin zai ci gaba da tafiya da komin kamar yadda lokaci yake tafiya da mu a yanzu. Na san mun san cewa lokacin da komi yake tafiya a cikin kogi, da inda ya nufa, da inda yake yanzu, da kuma inda ya baro, dukkaninsu sun wanzu ne a lokaci guda, kuma a inda suke. Ma'ana dai ba wai sai komin ya je gurin sa'an nan sai su wanzu ba, sai dai komin ya je ya tarar da su kuma ya wuce ya bar su a gun. Hakan yana nufin da ɗazu da yanzu da in an jima dukkaninsu suna nan a inda suke kuma a lokaci guda. Mu kawai suke jira mu je mu tarar da su a gun. Shi yasa a farkon bidiyon nan kuka ji na ce babu ɗazu babu in an jima sai iya yanzu kawai. Dukkanin wannan bayani ya samu ne daga binciken Mr. Kozrif. Sannan ya ƙara da cewa tun da dai lokaci na iya samar da ƙarfin kansa, to za a iya tattaro shi sannan kuma a karkata shi zuwa guri guda. Kuma wannan shine abin da Mr. Kozrif ya gwada yi. Ya ƙera wata na'urar madubi wadda ake kira da Kozrif Mirror, ko kuma in ce madubin Kozrif. Wannan fasaha tasa ta girgiza duniyar kimiyya. Wannan na'ura na iya samar da torsion field ta hanyar tattara energy a guri guda sannan kuma ta karkata shi, wadda hakan kan sa na'urar ta iya kalmasa kusan komai da komai, ciki kuwa har da lokaci. Ma'ana dai har takan iya ƙara lokaci gudu ko ta rage masa, abin da muka fi sani da tafiya a cikin lokaci. Za mu ci gaba a wani satin. A tare da ku, Junaidu Tanko. Ana tare.